Danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina kashi na 7. Nuratu ta fito ƙofar gidan, zuciyarta na ta saƙe-saƙe, tana fita sai ta tsaya turus a zaune a gaban baƙar motar Honda. Hala ƙofar ta buɗe, a sanye da shuɗin wando da baƙar riga ɗamammiya, a ƙirjinta an rubuta "You and me", ƙafafuwansa sanye cikin wani ƙaton takalmi fari a mulmule kamar ta maula, idanunsa saye cikin wani baƙin tabarau. Kamal ne yake cin cingan, hannunsa na hagu ɗauke da karen sigari tana cin wuta. Ƙirjinsa na harbawa das das. Nuratu ta matsa kusa da motar lokaci guda kuma ta sa ɗan yalolan gyalenta ta rufe hancinta, domin tuni hayaƙin tabar ya fara shaƙe mata maƙogwaro. Kamal ya lura da hakan cikin gaggawa ya jefar da guntuwar tabar a waje, ya sa ƙasan takalminsa ya take. Tunda ba kya son warin taba, daga yau har abada na daina shan taba, Nuratu. Da ka kyautawa kanka, Nuratu ta ce da shi cikin damuwa tana dubansa. Kamal, wa kuma ya nuna maka gidanmu? Me kuma ya kawo ka a gidanmu? Kamal ya dubi Nuratu cikin damuwa. So da ƙauna ya kawo ni, Nuratu, zuwa gidanku, kuma tambaya na yi aka kawo ni. Kin san an ce garin masoyi baya nisa. Nuratu ta yi ajiyar zuciya ta sunkuyar da kai kawai, akwai alamun damuwa ƙarara a fuskarta. Kamal ya dubi Nuratu kana ya tausa murya. Baki ji daɗin zuwa na ba ko? Ba kya ƙaunata ko, Nuratu? Akwai alamar karaya ƙarara a muryarsa a karon farko sai Nuratu ta ɗago kai ta dube shi, ta girgiza kai ta ce, ba kai ne ba na so ba Kamal, ni ɗabi'unka ne ke damuna. Kamal ya dube ta sannan ya dubi jikinsa cikin tsarguwa. Ɗabi'una kamar waɗanne iri kenan? Faɗa min su Nuratu, duk abin da ba kya so na yi, na yi miki alƙawarin ba zan sake yin su ba har abada. Dama tuni na riga na yi miki alƙawarin na daina shan taba ko? Nuratu ta dube shi cikin tausayi, ko shakka ba ta yi a yanzu ta san Kamal da gaske ƙaunar ta yake yi, akwai wani abu da ya tabbatar mata da hakan. Dubi gashin kanka duguzun-duguzun, kalli faratan hannunka zaƙo-zaƙo kamar aljani, dubi fatar bakinka da ke hannunka Kamal. Nuratu ta yi shiru. Kamal ya shafi duguzun-duguzun ɗin gashin kansa ya ce, idan duk na rabu da waɗannan abubuwa za ki iya ƙaunata Nuratu? Tsawon lokaci matasan biyu suna nan tsaye a guri ɗaya, ɗaya a zaune, ɗaya a tsaye, sun sunkuyar da kawunansu. Wannan shi ne karo na farko da Kamal ya fara jin kunyar wata ɗiya mace a duniya. Baki ce komai ba Nuratu. Nuratu ta yi ajiyar zuciya ta ɗago kai ta dube shi a kaikaice ta ce, yanzu duk saboda ni sai ka daina waɗannan abubuwa Kamal? Kamal ya buga ƙaton takalminsa a ƙasa ya ce, duk abin da kike so na bari faɗa min shi Nuratu, wallahi na yi maki alƙawarin zan bari saboda ke in dai za ki ƙaunace ni. Nuratu ta sunkuyar da kai ƙasa na ɗan lokaci kana sai ta ce sanyaye, in dai da gaske kake kana so na Kamal, ina son ka, ka ƙudirce a ranka da kyakkyawan niyya cewa daga yau ka daina duk wata muguwar ɗabi'a da ba ta cikin addini, amma saboda Allah ba dan ni ba. Kamal ya dube ta a ruɗe, ban fahimce ki ba Nuratu, abin da nake nufi shine ka natsu ka bar mugayen ɗabi'u na saɓon Allah, ka kuma bari dan Allah ba dan ni ba, kaga sai Allah ya bani ladan sanadiyar shiryarka da na yi. Kamal ya ƙura wa Nuratu ido na tsawon lokaci sannan sai ya ce, na fahimce ki Nuratu, in Allah ya so daga yau za ki fara ganin canji a cikin al'amurana. Daga yau ɗin nan. Nuratu ta dube shi da wani irin yanayi a fuskarta mai kamar murmushi, amma na ji daɗi Kamal. Na fi ki jin daɗi Nuratu, tunda har na iya faranta zuciyarki a karo na farko. Kamal ya ji daɗi ya lulluɓe masa zuciya. Daman aikin gama shirin zuwa makaranta ko? Nuratu ta dubi takalmanta mai kamar kwale-kwale ta gyaɗa kai. Daman zan fito kenan sai aka aiko yaro. Kamal ya janyo wata ƙatuwar jaka da ke kusa da shi a gaban motar ya aje ta a kusa da ƙafan Nuratu. Miƙa wannan jakar cikin gida sai ki zo mu tafi, kin ga mun kusa makara. Nuratu ta dubi Kamal cikin kaɗuwa sannan ta dubi jakar. Kamal, wannan kuma jakar ta wace ce? Kamal ya yi murmushi. Atamfofi ne guda uku kawai da leshi guda biyu da takalma ƙafa biyar. Ki yi haƙuri Nuratu, Ba ni da kuɗi shi yasa ban sai miki ɗan kwali da gyale ba. Nuratu ta dube shi cikin kaɗuwa ta girgiza kai. Ina haba, wannan kaya ai sun yi yawa. Kaga Kamal ya ɗaga mata hannu ya ce, haba Nuratu, ke fa malama ce, kin san babu mai mayar da hannun kyauta baya sai shaiɗan. Nuratu ta sunkuyar da kai, Kamal ya fashe da dariya ya ce, na ɗaure ki ko malama Nuratu? Wannan kenan. Wata jibgegiyar budurwa fara tau ta sheƙe da dariya, sautin muryarta kamar bindiga, ta ce, Allah ya kiyaye na auri tsololo kamar ka, cap dube kafa sai ka ce lawurjan jiki duk babu nama. Ɗan tsololon saurayin da ke tsaye a gabanta sanye da wani kwaɗe ɗan tabarau fari ya dubi budurwar da murmushin yaƙi, duk kuwa da cewa muzanta shi ɗin da ta yi ya yi matuƙar ƙona masa rai. To, ke a in banda lalacewar zamani ma, ina ni ina zabiya, abinda baki sani ba shine ni fa jibgegiyar mace irinki ba kalata ba ce, ga ku da cin tsiya, kuma ke yanzu in banda ma ana yi miki alkunya ma, kullum fa sai kin yi tusa sau 70 a cikin aji sai ka ce bodara. Wasu samari a can gefe guda tara suka tuntsire da dariya har da shewa. Nuratu ta so ta bi sahunsu wajen ƙyaƙyatawa, to amma labarin da ya riske ta na mutuwar ƙawarta Amal shi ya dagula mata duk wani tunaninta. Lokacin da labarin samun gawar Amal ya iso makarantar, sai da kowa ya girgiza, tun daga kan ɗalibai da malaman da suka santa har izuwa kan waɗanda ba su santa ba. Ba wani abu bane ya sa su kaɗuwa ba sai irin muguwar mutuwar da aka kawo labarin cewar ta yi. Hakanan kuma a ƙarin zance irin na mutane, domin wasu sun yi ta yaɗa jita-jitar cewar wai sai da aka ƙwaƙwale idanun Amal sannan aka kashe ta. Wasu kuma sun ce a'a, harshe aka yanke mata, yayin da wasu kuma daga cikin manya-manyan shaiɗanun na makaranta suke cewa sai da aka yi gunduwa-gunduwa da ita. To duk da yake dai duk kusan rabin labarin da ake ta yaɗawa duk ƙarya ne, sannan abin da Nuratu ta gani ya isa ya gamsar da ita gaba ɗaya. Tun sa'ar da suka gano gawar Amal bata ƙara wani dogon sukuni ba, wannan shi yasa aka haɗa ta da mata masu hidimar makaranta domin komawa da ita gida. Har zuwa lokacin da aka mayar da Nuratu a gidansu ba ta cikin hayyacinta. Ƙarfe 4 saura kwata ya yi fakin a ƙofar gidansu, abokinsa Dr. Bashir ya fito cikin sauri, lokaci-lokaci gabansa yakan faɗi idan Nuratu ta faɗo a zuciyarsa. Hakanan yakan taɓa aljihunsa don jin ko hotonta yana nan. Bashir yana son ya ɗauko hoton ba don komai ba sai don ya kalli kyakkyawar fuskar Nuratu, wacce cikin awoyi 48 kawai da suka wuce ta mamaye zuciyarsa tamkar ambaliyar kogi cikin dare. To amma tsoron kadda Amal ta sake yi masa gizo shi ya hana shi ya ɗauko hoton. Tun kafin Bashir ya ƙarasa ƙofar ɗakin ya ji sautin kiɗa na tashi kamar zai zo da rufin gidan baki ɗaya a kan doron ƙasa. Wannan shi ya tabbatar masa da cewa lalle Haidar yana cikin gidan bai fita ba, tunda har ji kiɗa yana tashi. Tunanin Nuratu da wutar begenta sai ya daɗa ƙona zuciyarsa suke, hakika yana buƙatar wani da zai tattauna abin da shi. Bashir ya ƙarasa ƙofar falon tun kafin ya ƙwanƙwasa sai ƙofar ta buɗe. Haidar ya yi masa murmushi, shigo mana, ai ina jin tsayawar mota, na san cewa kai ne, Haidar ya ce. Ko da suka isa falon sai suka zazzauna kowanne riƙe da kofin gilashi cike da madara. Haidar ya busa hayaƙin sigari sama ya ce, ya aka yi ne mutumin, me ya labari? Ni fa na ga bakinka har rawa yake yi, kuma ka cika yawan jugum, tunanin me kake yi? Bashir ya dube sa game da wani busasshen murmushi, wallahi Haidar na kamu da abin da ban taɓa tunanin zan kamu da shi ba. Haidar ya ɗaga girarsa sama sannan ya kurɓi madarar ya kuma zuƙi sigari ya ce, kana likita kuma ina fatan dai ba mugun ciwon nan ne na zamani ya kama ka ba, ba cutar ƙanjamau ka kamu da ita ba dai ko? Haidar ya bushe da dariya. Eh to, kusan tafiyar su ɗaya dai da ƙanjamau, domin cutar so wani lokacin ta fi cutar ƙanjamau ɓarna. Haba Bashir, baka san cutar ƙanjamau ba ne, ita ta kashe wata 'yar unguwarmu, kafin ta mutu fa sai da ta tsotse ta rame ta koma kamar ƙwarangwal. Baka ji yanda wani marubucin littafin Hausa ya ce ba, so jaraba, tabbas kam ni jarabar son ta kama ni, Bashir ya ce. Haidar ya yi dariya tab, lalle Bashir ka so mazautuwa. Me yiwa idan ka ji labarin ka yi min dariya, Bashir ya ce.
Yana duban Haidar gami da murmushi, domin ban taɓa ganin ta a zahiri ba. Haidar ya buɗe baki cikin mamaki, baka taɓa ganin ta ba? To aljana ce? Bashir ya girgiza kai. Ba aljana ba ce, mutum ce kamar kai. Ni ma hotonta na tsinta ina tafiya, kallo ɗaya kawai na yi mata, na ji ƙaunarta ta mamaye zuciyata. Abin kamar tsafi. Haidar ya fashe da dariya ya ce, kai Bashir, me yake damun ka ne? Na ga nema kake ka koma wani laushi-laushi. Kada ka ce haka, Bashir ya katse shi, don baka taɓa kamuwa da so ba ne, shi yasa kake faɗin haka. Amma ka tambayi Shera, shi zai faɗa maka illar ciwon so. Wallahi cikin awa 48 ɗin da suka shuɗe, duk motsin da na yi zuciyata tana tunaninta. A awa 48 kawai da tsintar hoton, amma duk ka rikice haka, Haidar ya ce cikin kaɗuwa. To yanzu ina hoton yake? Ba ni in gani ko aljana ce. Ko da Haidar ya faɗi haka sai ya ji tsoron hoton yake yi, domin tun bayan mafarkin da ya yi ta yi a jiya da daddare. Ba ni mana, Haidar ya ce, sannan lokaci guda ya kurɓe madarasa ya kuma miƙa wa Bashir hannunsa don ya karɓo hoton. To mai sauraro, da fatan za ku yi min afuwa a nan. Mai sauraro, ta yana tunanin ƙarshen wannan labari. Shin a tunaninka wace ce Nuratu? Ni dai zuciyata a kowace take bani. Shin ka tuna da Zainabu da ‘yarta ‘yar jaririya wanda Haidar ya kashe ta a gabanta? Labarin fa akwai cakwakiya. Mu kasance a shiri na gaba. Na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.